Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Wasu Mazan, kashi na uku. Shakur kuwa yana shiga ɗakin ya tadda su su duka uku sun sa ledar tsira a tsakiyar suna ci. Kai tsaye wajen baban nasu ya nufa cike da yarinta yana faɗin, "Baba, ni ma zan ci." Kafin ya rufe baki ya sa hannu ya tura shi bakin ƙofa da cewa, "Maza fita, ɗan iskan yaro mai baƙin kwaɗayi irin na uwarsa da ya gado. Yau duk kwakwarka ba za ka ci wannan naman ba. Fita ka ba mutane waje, kar ka samu kwari." Dije ta ƙarasa faɗa tare da turo giyarsa waje. Ta rufo ƙofar suna dariya ga baki ɗayansu. Aisha kurka ma akwai kwaɗayi baba. Haka yake yi ko a Islamiyya ya dinga roƙon mutane a biye ta saka ni jin kunya. Me yasa ba kya yi mishi shegen duka? Eh, to ai baba kan maman su taimun faɗa, ka san ba ta so. Ki doke su ni na ce. Ai idan ba a gyara musu tarbiyya ba lalacewa za su yi. To ni ma dai shi na gani baban Jamila. Amma kana ji ɗazu a gaban ka tafi kada su sake dukan su. To tunda an nuna ba jinin ta ba ne, ya za ta yi? Ai kaga dole ta saka musu idanuwa ko? Haba Dije, ‘'Ya'yana ne fa, ai ko kashe su na ce Jamila ta kuma ta kashe sun, dole ta zauna lafiya, babu wanda ya sai kalubalance ta akan hakan, balle kuma duka da idan ta yi musu dan su gyara ne. To ai shikenan, kin ji abin da babanki ya ce. In dai suka yi ba daidai ba to ki hukunta su daidai da laifin sa sai jikinsu ya gaya musu. Duk waɗannan surutan da ake yi akan kunnuwan Abida da ta zo ɗauke Shakur da ke faman girin birgima yana kuka a bakin ƙofar ɗakin. Amma ko a jikinsu. Dija na jin alamun Abida na wajen. Ta zo ɗauke Shakur ta sauri ta nannaɗe leda da takardar tsiran. Ta jefo waje sai a fuskarta. Haɗewa ta yi da takardar da Shakur ɗin ta ɗauke duka, sannan ta nufi cikin ɗaki da shi. Har lokacin yana kuka. Garin kulikulin da take da shi ya je ta ɗebo haɗe da man gyaɗa. Ta zubo a takardar naman saboda sanin baƙar rigima irin ta Shakur. Da idan ba haka ta mishi ba, ba zai daina kukan ba. Har sai ya ji a jikinsa. Ta zo ta kawo mishi tana faɗin, "Ungo ga naka. Amma ka rufe min baki ko ne maka ɗan banzan duka nan." Ta gane magana tana janyo wayar caja ta ajiye a gabansa. Ganin takardar naman ya sa Shakur tashi zaune yawa kafafuwansa. Ɗaya ɗaya sa takarda a tsakiya. Duk da babu nama a ciki, garin kulikulin da ya gani ya sha mai, shi ya riƙa ɗiban abinsa yana ci har ya shanye tas. Ya tura takarda a gefe yana kallon kofin da ke gabanta da ta ɗebo mishi ruwa a ciki ta rabka tagumi. Tana kallon yadda yake cin garin kulikulin. Ba ta san lokacin da hawaye ya riƙa zubo mata ba. Tana shi kuma yana cewa, "Mama, zan sha ruwa." Sai da ta goge ƙwallon tukuna sannan ta ɗauki kofin ruwan ta bashi ya sha. Yana gama sha ya kwanta bacci ya gaba da shi. Ajiyar zuciya ta sauke tare da gyara mashi kwanciyar tana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Lallai Allah shine mai kyauta da daɗi. A cikin shekaru 3 na aurenta ya azurta ta da haifar 'ya'ya huɗu a duniya, ga kuma na biyar nan a ciki da bai fi watanni 2 ya rage ta haife shi ba. Sai dai kash, duk wannan baiwar da Allah ya mata bata zo inda ake buƙatar ta ba. A koyaushe takan zauna ta tambayi kanta me laifin ni'imar 'ya'ya da Allah ke wa bayansa, musamman wasu maza, amma sai suke gudunta tamkar ba su ne suka zama su da samuwarta ba. Hakika haihuwa rama ce ga bayin da aka ba ita, kamar yadda take kuma rama ga waɗanda ba bawa ba a gobe kiyama. Amma sai ga sanadiyar samun ta ita kullum baƙin ciki da tuzgunawa ake mata. Ana ƙoƙarin saka mata cewa haihuwa kunci ce da baƙin ciki a rayuwar duniya. Shin ko sai yaushe ne rahamar da ke cikin ta ita za ta bayyana a gare ta? Ta ƙare zancen zucin tana mai bayyana ambaton istighfara a bakinta. Honi, ki yi sauri mana, na so mafa makara. Wani kyakkyawan saurayi da ke bakin ƙofar fitowa daga cikin makekin kyakkyawan falon gidan nasu da ya dace da su yake faɗa yana ƙoƙarin gyara zaman gilashin idanuwansa. Cike da yanga ta fito ita ma hannunta riƙe da agogo da kuma takalmi ta turo masa. A inda aka tanada fuska ta ɗauke da murmushi tana faɗin, "Sorry Hayati, Na tsaya duba maka takalmin da za su dace da shigar ka shi yasa. Dan janye gilashin idanuwansa ya hankali yana mata wani irin kallo mai cike da tarin ma'anoni kala-kala. Sannan ya mayar haɗe da saka takalman da ta kawo masa, ya miƙa mata hannu. Ta saka mashi agogon da ya matuƙar dacewa da hannunsa saboda tsananin kyan da ya. Tana gama saka ta kai hannun bakinta ta yi mishi kisa da cewa, "Ka yi kyau sosai Hayati, komai kyau yake maka idan ka saka, sai ka ce dama don kai aka yi shi." Allah mai jinin jikina, ya faɗa yana ɗago fuskarta tare da riƙo haɓarta yana hura mata iska a idanuwanta. Lumshe idanuwanta ta yi tana murmushi. Sai da ya rungume ta na 'yan sakanni, sannan ya sake ta yana wani irin murmushi. Cike da so ya sake riƙo hannunta tamkar wanda baya so su rabu. Yana kallon ta. Cikin wata kasalalliyar murya ce, "Mai jeje, ke ɗin makura ce. Idan na ce makura, ina nufin ta ko ina kin yi 100%. Kyanki na daban ya kamata da surar ki gabaki ɗaya ƙara haska suke a kullum safiya fiye da na sauran mata na duniya. Jinin jikina, ina ji a raina cewa ni ne namiji mafi sa'a da aka mallakawa horul ainin tun a duniya kafin na je lahira. Ina son ki Zinat, irin son da uwa kaɗai ke yi wa ɗanta irinsa. Jinin jikina, son ki a cikin ɓargo yake a jijiyata. Gabaki ɗaya ke ce rayuwata. Ina matuƙar yin farin ciki da samun ki a matsayin mata." Kallon shi ta yi ta ma jin daɗin kalamansa, ta ce, "Asim, kai makura ne wajen iya tarairayar mace tare da tafiyar da rayuwarta cikin so da ƙauna. Kai na daban ne wajen iya sarrafa mace da salon soyayya ka haɗe da sangarta ta. Ka yi matuƙar tasiri a raina wajen shagwaba jikina da ruhina akan son ka. Ta ko'ina kai nake so, Allah ya ban mu tare. Kin ga wayannan kalamai ba za su ƙare ba, kin san na makara. Kar mu ɓata lokaci a nan gimbiya ta, ki jira ni sai na dawo. Ki jira ni sai na dawo ma ɗora daga inda muka tsaya." Haka ta rako shi har wajen motoci. Kallanta ya ce, "Ranki ya daɗe mai girma Zinar, faɗa min wace mota kika zaɓar min na fita da ita." Jim ta ɗanyi tana tunani kaɗan kafin can ta nuna wata baƙar Benz tana kallon sa. Haɗe da cewa, "Waccan, ka je da waccan Hayati, za ka yi matuƙar kyau a ciki sosai." Ta ƙare zancen tana nuna motar da yatsa. "Shikenan, an gama mai jeje, ungo wannan kiɗin. Ki maida sai ki ɗauko min wancan ɗin." Karɓa sai da sauri ta koma cikin gidan tana ji gaba ki ɗaya duniyar tamkar ba kowa a ciki. Daga shi sai ita. Tana barin wajen ƙarar message na shigowa waya, sai ya ciro wayar tare da buɗe saƙon yana karantawa. "Na iso, ina ofis ɗinka, kai nake jira, mintuna 10 na baka. Idan baka iso ba zan wuce, sai kuma next time." Wani irin zabura ya haɗe da kallon ƙofar da Zinat za ta fito yana mamaki. Yaushe Azima ta shigo gari ba ta sanar da shi ba? Cike da farin ciki hannunsa har rawa yake, shi ma ya tura message ɗin. "Wow, isowar yaushe baby? Kawai ki bani minti 2 please, gani na a hanya my sweetie." Yamma zai tura sannan ya jefa wayar aljihu. Ganin Zinat na fitowa. Tun kafin ta ƙara sai buɗe hannuwan tana ƙarasowa ta shige tana faɗin, "Bye bye ya ce, please. Ka kula da kanka, ka kula min da kanka sosai, na faɗa maka." "An gama Zinat, sai na dawo." Ya ƙare maganar yana sumbatar goshinta sannan ya shiga motar. Ya tayar tana ɗaga mishi hannu. Haɗe da ce mai, "I love you, sai ka dawo." Sai da ta ga ya bar gidan sannan ta juya ta koma cikin gidan. Zuciyarta cike da tarin ƙaunar mijinta. Tana shigowa falo ƙaran message na shigowa wayarta. Murmushi ta yaɗa da ɗauko ya tana duba saƙon don ta san kwanan zancen. Lamba Asim ce da ta saving da My Hero ya turo mata saƙon kamar yadda ta yi tsammani kuwa. Ya saba mata ko da yaushe. "Zan yi missing ɗinki Zinat, ina son ki sosai jinin jikina." "Miss you too Hayati," ta mayar masa da amsa ita ma sannan ta shige kicin don shirya musu abincin rana. Murmushi ya yi tare da ɗan dukan sitiyarin motar da yatsun hannunsa lokacin da ya gama karanta amsar Zinat. Haɗe da yin dariya.
A hankali ya furta wata kalma, yana tunowa da sunan da ta saving ɗin lambar sa da shi. Zinat ƙarshe ce, ya faɗa a zuciyarsa tare da ƙoƙarin ajiye tunaninta da ke neman addabar rayuwarsa a gefe. Sannan ya ƙara wa motarsa wuta zuwa 200 don isa wajen bakuwarsa. Ba kuma mintuna 10 ba sai gashi ya iso katafaren kamfanin na mahaifinsa da yake aiki, wanda gabaki ɗaya shine babba da ke kula da komai na kamfanin. A daidai yadda aka tanada don yin fakin ɗin motoci ya fakin ɗin motarsa. Yana tsayawa daga cikin ma'aikatan wajen ya buɗe mashi murfin mota, ya fito ya karɓi jakar da ke hannunsa tare da gaishe shi. Ya amsa cikin halin koyin kula, sannan ya bi bayan sa da ita. Suna kaiwa bakin ofis ɗin sarki can sama hawa na biyu. Ya juyo ya karɓa tare da murɗa handle ɗin ƙofar ta buɗe ya shige. Yana sakin wani irin azababban murmushi. Ganin mutuniyar tasa ta taso tana yi mishi oyoyo. Buɗe mata hannuwa ya suka rungume juna. Yana faɗin, "Barka da dawowa, my one and only baby." "Na gode Asim, sannan barka, ka tashi lafiya?" "Lafiya lau," ya faɗa tare da ƙarasa jikin teburin da ke tsakiyar ofis ɗin. Yana riƙe da ita, ya ajiye jakar hannun shi. Hannunta ta ɗora a saman ƙirjin shi, sannan ta ƙura mishi idanuwa tana kallon sa. Cike da shagwaba ta ce, "Ai na zata mai girma Zinat ba za ta barka fitowa ba sai nan da anjima, har yana shirin tafiya." Gashin attach ɗin da ke kanta da ta ƙari da shi da ya ɗan rufe mata a fuska ya sa hannu ya janye gefe. Tare da kai bakinsa daidai kunnenta yana faɗin, "Shigowar yaushe baby? Kin kuwa san yadda na kewarki sosai, shine kuma da zaki zo mun ba zaki faɗa mun ba? Ai sai ki faɗa ne miki tarba ta musamman. Shine kika yi min ba zata. Hakan bai ma daɗi ba kenan ko?" Ta faɗa tana wasa da necktie ɗin wuyansa. "Ban faɗa ba Azima, kar ki fara da rigimar nan taki." Ya ƙare magana tare da tallafo fuskar ta yana kallon ta. "Kaga na ga kana wani kwakube ni, kaga ja da baya. Kada mu fara daga zuwa. Ni ma ba na son mu fara da rigimar nan taki." Ya faɗa shi ma yana dariya ya koma kujera ya zauna. Ita ma gefen kujerar ta koma ta je ta zauna. Dan matsowa ya gabanta, files ɗin da ke kan teburin ya jawo ya shiga duddubawa ɗaya bayan ɗaya. Kafin can ya ɗago kai yana karewa Azima kallo da ke faman gyara fuskar ta a madubi. "Baby na, ya ake ciki?" "Daidai yallaɓai." "Yan waye ni?" "Ai ke ce yallaɓiya da ba kya gajiya da kwalliya da kuma gyaran fuska. Na yi matuƙar kewarki sosai fa." "Allah mai girma Asim, baki yarda ba ne? Na ma isa na yarda mana. Ya kike, kin iso lafiya?" "Lafiya kalau, kaifa?" Ta faɗa tana ajiye madubin cikin jakarta haɗe da zuba masa idanuwa. Dan shafa kansa ya tare da goyi idanuwansa, shi ma yana kallon ta. Ya ce, "Kin ƙara kyau Azima, dama can ke ɗin kyakkyawa ce sosai." Lumshe idanuwa ta tare da sakin murmushi, sannan ta taso cikin rangwada ta nufo inda yake. Har lokacin idanuwansa na kanta. Jiyo da kujerar da yake a kai ta yi ta ɗora a kafar ta kai. Ta sa hannunta da ya sha ƙarin farce zaro-zaro tana zagaye fuskarsa da yatsanta. "Ba na son yaudara Asim. Duk kyau na na kai matarka Zinat ne?" Ta ƙare zancen tana tsaye da yatsan nata a kan labbansa. Sam Asim baya buƙatar Azima ta riƙa sanyo maganar matarsa idan suna hira. Shi yasa a koyaushe yake basarwa idan ta ɗauko zancen ba tare da ya kula ba. Hakan yasa ko yanzu cikin basarwa ya riƙo hannunta ɗaya ɗan tura a ƙafarta da ke kan kujerar, ƙirsi rage ta faɗi ƙasa. Ya saurin riƙo ta tare da jiyo ta ya fusgo ta ta faɗo jikinsa yana ƙare mata kallo. Ita kuwa tuni tsoron faɗuwar da ta sa zuciyarta bugawa da sauri da sauri, wanda hakan ya bashi damar fara sarrafa ta yana aika mata saƙonni na soyayya. Wanda suka sa gabaki ɗayansu suka manta ma inda suke ciki. Ita ma ta shiga mai ramashi da martani. Kafin ka ce tuni sun fada duniyar masha su. Wai ya zubilla, Allah ka tsare mu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.